A'udhu billahi samir alim, alhamdulillahi rabbil alamin. Sa'an nan fannin aiki kuma na wato samun kuɗi, shi ma ba tare da wato wani ɓata lokaci ba, tare da jinkiri ba, za ka kalli Allah da yana kawo maka, yana buɗo ma cikin yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ana samun allo na ƙarfe. In aka samu allon ƙarfe, sai ka rubuta innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Za ka rubuta shi ne ƙafa ɗaya. In ka rubuta ƙafa ɗaya, to za ka sami wato wuta. In ka samu wuta, sai ka haɗa ka kara allon nan, amma za ka rubuta sunanka a cikin hawan ɗin innama amruhu ɗin. Bayan ka rubuta, ka kara allon nan a jikin wuta, yana jin zafin wutan, yana jin zafin wutan. To alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bayan ya ji zafin wuta sosai da sosai, to sai ka ɗauko ka wanke wannan rubutun. In ka wanke shi, sai ka samu ɗan ƙaramin ƙwarya haka, sai ka saka a ciki, ka samu faifayi ƙarami ka rufe. In ka rufe, sai ka samo turare Binta Sudan mai hijabi, sannan sai ka sami kamfani, ka samu kamfani, ka haɗa su, ka zuba a cikin wannan ruwan rubutun. Sai ka ɗauko to irin kuɗin da kake buƙata. In ka ɗauko irin kuɗin da kake buƙata, sai ka samu ƙadangare na jeji ka yanka shi. In ka yanka, sai ka rubuta wato kai kiɗe a jikinsa. In ka rubuta kai kiɗe, sai ka samu wani guda ɗayan, sai ka rubuta ka hiɗa shi a jiki. A bayan ka rubuta, cikin yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, dukansu guda biyu sai ka ɗauka ka saka a cikin ƙwaryar. In ka sa a cikin ƙwaryar, sannan sai ka zo ka ajiye ƙwaryar a gabanka, kana wurdin almusawwiru, almusawwiru, almusawwiru. Cikin yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, in ka kammala wannan wurdi, za ka kalli ikon Allah, za ka kalli zuwan kuɗi cikin yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba tare da ɓata lokaci ba. Allah ya taimake mu, Allah ya datar.